Nan ciwo kama sun kasa cikin ɗaki, ƙurar ɗaki sun ga kulle, sun kasa caza, suna ta kashi na da ita, sun ka ɗauko caza fanka suna buguna, sannan an ka ɗauko mace an ka buga ma ita, sannan na bayan kuma da bayan an abun ga.
Wuka ce wata mata ta ka aza mai, wai ya mata sata. Ya ta ce ya mata sata, shine ta sa ɗaya da an ka bashi kashi, sai an kunna gas kuka, ɗaya tana aza wuka, in ta yi zahi ta riƙe shi, uwar tana aza mai ga jiki.
Tun yaushe ta kama ta mai haka?
Tun Asabar ta sama.
Shi shekara ta nawa?
12.
Wannan mata ta zo a ofishinmu bayan mun tura ofishin 'yan sanda Central Police Station a rubuce cewa a ɗauki matakin da ya dace na nemo ta. Ta tashi nan take, DPO cikin tashin hankali ya tura a kai shi CID nan take tare da mutanenmu. An kai CID. Wannan mata kuma ta ji labari, ta rugo da 'yan uwanta a gabanmu suna neman ahuwa, wai kuskure ne. Abin da ta faɗa mana cewa wai ba wuƙa ba ce ta sa cikin wuta sai ta ja ta azamai, wai hita ce ta dahuwar ruwan zahi ta sa sai da ta tafasa ta ka azabtar da shi da ita. Wanda ta faɗi abin ta ga dama ne wannan.
Buhari.
Shekarun ka nawa?
12.
Ga ka jikin ka da tambuna, me ya faru?
Mata Safiru ta aza wuƙa ga gas, ta ɗaɗara mai ita da nan da nan cikin kawaɗa hamata na da bayana akan ta ce ATM ɗinta na ɗauke shi, na je na cire 4,000. Sannan ta ce na je na shiga ƙurar ɗakinta na sato taliya, taliya takwas na ɗauko, na ɗauko makaroni ƙwara biyar, na ɗauko indomi ƙwara huɗu. Da ita da ɗanta sun ƙasa cikin ɗaki, ƙurar ɗaki sun ga kulle, sun ƙasa caza suna ta kashi na da ita, sun ka ɗauko caza fanka suna buguna, sannan an ka ɗauko mace an ka buga ma ita, sannan na bayan kuma da bayan an abun ga.
Sannu, sannu. Ya kuke da ita?
Almajiri.
Kai ɗan asalin ina ne?
Abun ƙauye.
Wani ƙauye?
Gangara.
A nan jihar Zamfara ko a wacce jiha? Kai baka san ko ina bane kenan. A kun daɗe tare da ita?
Mun yi zama da ita, tana mulaƙanci ne ta koma makaranta, ta ci a bata, tana so aiki na, to shine ta mun ga abu.
Tun yaushe haka mata aiki?
Na daɗe, na daɗe ina mata, sai ni bari. Da ni bari sai ta koma makaranta, an daɗe sai ta ce da Allah taimaka mata da ne tana son aiki na. Shine da yana koma shine wanga abun ta ce ni ne matsa shi.
Dama ta taɓa bugunka koko?
Ta taɓa buguna.
Da mi take bugunka?
Hannu.
To yanzu abubuwan da ta ce ka mata, da mi da mi ka mata kai?
Ta da taliya.
Waɗannan da taliya da indomi da makaroni da kuma ATM, duk ka ɗauke su?
A ni ATM ɗaya ne, kuma kwashi cikin gidan ne an ka bashi.
An kai mi? Sanu. ATM ɗaya ne an kai mi?
ATM. ATM ne na ɗauka. Kuma kwashi cikin gidan ne na ɓoye shi.
To don me ka ɗauke shi ka ɓoye shi? Sannu.
Don me ka ɗauke shi?
Ba don komai ba.
Me za ka yi da shi? Ka ibi kuɗi ciki ne?
Ba abun da zan yi da shi. Ban san pin ɗin ba.
Ba ka ma san pin ɗin ATM ɗin ba?
Eh.
To don me ka ɗauke shi ka ɓoye shi, ko aikin ka an kai da shi ya?
A'a.
To me za ka yi da shi ya?
Ba abun da zan yi da shi.
Tsinta kai ko kuma inda taka ajiya ka je ka ɗauka?
A'a.
Da me kai?
Tsinta Ni tsakiyar gida na shara.
Tsinta ta kai? Eh.
Ni kuma sai na kasa can na ɓoye.
Eh. Ina ka san nata ne ko kai baka san ko nawa ne ba?
Ni nan bakin ina shara ni tsince. Nan cikin gidan, ni kuma sai na kasa can na ɓoye.
To
Shine ana kashi na sai na ɗauko masu abinci.
To a ina
Shi kenan, bayan ta gama mun ga abu sai ta ce mata wanke wanke. Da na mata wanke wanke, bayan na je makaranta abu ga ta fara mura, sai na ce da Allah ne je da an so ma abinci. Sai ta ce in ma na ƙarata, na ce a bani abinci, sai ta kai ni ga 'yan sanda, amma na kwana wai amma na sati guda.
To yanzu iyayenka sun san da wannan abu da kan mata? Ko da ta maka?
Ba su sani ba.
Shi malamin ka fa?
Shi ma malamin bai sani ba, mama ta ta rasu.
Ok, ya tafi can wajen jana'izan mama ta yi.
Eh.
To yanzu a me ya faru a nan duk jikinka? Shi asibiti an kai ka ko me ya faru?
A ba asibiti ba ce. A wala ce nan wani gida an ka je an ka mun gawo.
To a wa ya kai ka an kama abun?
Wana.
Kana da wanan garin kenan?
Eh.
To ita bayan wanga bayan haru me an kai mata?
Wace?
Ita wadda ta ma ga aikin tana da 'ya'ya?
Tana da su.
Akwai wanda ya girman ka?
Sun yi ni girma.
Dukkan su? To yanzu a ga ka ka zo a shi wannan, ya kaka jin jikinka?
Ciki na murɗa kai.
Tun yaushe an kama wannan abun?
Tun waccan Asabar ta sama.
Asabar ta sama. Kusan da sati guda. Kusan sati 2 kenan gobe.
Eh.
Wai jibi. Yanzu ya kaka jin jikinka?
Nan. Ciwo kama.
To yanzu ga ka an zo da kai wannan ofis, me haka so su maka? To Allah sa mu dace. Me a cikakken sunanka?
Umar.
Shekarunka nawa?
18.
Ya kuke da wannan yaron?
Ƙanina ne.
Ku 'yan asalin ina ne?
Mu 'yan ƙauyen Shinkafi ne.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Karatu. Karatu ya kawo mu.
To a gashi kananka an mai wannan abu, menene an ka mai?
Wuka ce wata mata ta ka aza mai, wai ya mata sata. Ya ta ce ya mata sata, shine ta sa ɗaya da an ka bashi kashi sai an kunna gas kuka, ɗaya tana aza wuka, in ta yi zahi ta riƙe shi, uwar tana aza mai ga jiki.
Tun yaushe ta kama ta mai haka?
Tun Asabar ta sama.
Shi shekara ta nawa?
12.
To tun yaushe yake cikin garin Gusau yana almajiranci?
Gaskiya yanzu ya kai shekara 3 zuwa 4.
To tun yaushe ka aiki gidansu?
Gidansu gaskiya yanzu bai shekara ba.
To dama an taɓa samun matsala da shi a gidan ko koya?
A na dai ta ce mun, an ce mun ta sun yi rigima da shi ya baro gidan, sai kuma ta zo wurin malamin ta ce mai ya bata shi, tana son aiki ne. To bayan ya bata sai ta yi mai gasa kai.
To yanzu da an kamai haka, ya kun ka ji a matsayin ku na yan uwa ne lokacin da kun haka cikin ga yanayin?
Ni gaskiya irin yadda na ji ba kowa ma zai ji haka nan ba.
Me na kun haka shi?
Ni ina zuwa na ga wutar da yake nima kakata ta rasu. To na dawo daga gida kenan, kwana na guda, sai aka gaya mun ban je ni ga ƙanina ba ya je mu. To ko da na zo sai na isko wutar tana ma ruwa. To ni kuma da yake nima na ƙone da mashin na faɗi. To shi a sanadiyya kuma gaskiya na ga maganin yayi shi an muharin na kai can.
To yanzu ga
Nan dai abin nan na ga ba zai yi ba, wani mutum ne shi ma ya taimaka mun ka taho nan. Da a neman muna yanci tun da dai nan ne dai ku a dole ku yi mana, ko ba haka ba, in ba ku mana ba ku a gare
Yanzu a kun yi yunkurin ga ya ciki ne yana ciwo, Kun yi yunƙurin zuwa asibiti?
Gaskiya ni ɗaya ma ne nake kula da case ɗin tsakanin da Allah, dan ko da na dawo da gida na isko yaron ba kowa ma da yake kula shi ba. To kuma ka gani in ban mai ba, wa zai mai?
Yanzu me yasa ba ku kai shi asibiti ba?
Gaskiya ni ban kai shi asibiti ba.
Dan?
Saboda gaskiya ban da ƙarfin kai shi kuɗin asibiti.
To gashi ka kun kawo shi wannan ƙungiya, me kuke fatar ta mai?
A muna buƙatar ta neman mai 'yanci ne.
Muna godiya.
Ita ai dole ta neman mana, ba mu da kowa nan sai Allah sai kuma ku, ko ba haka ba?
To muna godiya.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, ga wannan yaro ƙarami wanda ya zo da koke a ofishinku akan ƙanan kisa da wata baiwa Allah ta mai saboda ɗai a yana aiki a gidanta, da zargin cewa ya sace mata ATM da taliya da makaroni da indomi. Almajirin ɗan shekara 12, ga da jiki ne koma yana kuka yana bayanin halin da yake ciki yau kusan sati 2. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki domin tabbatar da cewa an yi tukar hanci?
Wannan wata matsala ce mai girman gaske, wadda wannan laihi yana ɗaya daga cikin maye-mayen laihuka wanda sun ka saba tsarin dokoki na ƙasa. Wannan mata ta aka tuhuma ta aikata, wadda yake akwai wani mai unguwa daga yar Dantsi wanda shi ya kira mu ya sanar da mu, muka ce su ɗauko mana almajirin, saboda irin wannan ƙananan yara kusan hakkinsu ya ta'allaka ga wannan ofis kan cokam. Mun zo mun duba mun gani wannan matsala ta yi nauyi, inda aka tumo cewa wannan mata wuka ce ATM taka magana ya ɗauke mata, ya cire mata naira 4,000, ta sa wuka ga wuta sai ta yi ja tana zuwa tana mai azaba da ita. Bayan ta sa ɗaya ta mai mugun duka da bulala, bai ishe ta ba, tana azabtar da shi sai ya faɗi na ATM ɗin yake. Wanda yin haka ba aikin ta ba ne, ba damar ta bace, ko hukuma bai kamata yi haka ba. Ko hukuma ta yi haka ga aikin mu kuskure ne, kuma za mu ɗauki mataki kan hukumar da ta yi wannan. So take insha Allah za mu zauna yanzu, za mu rubuta a rubuce.
Kun samu ganin matar?
Eh, ƙwarai da gaske. Wannan mata ta zo a ofishinmu bayan mun tura ofishin 'yan sanda sun ta police station a rubuce cewa a ɗauki matakin da ya dace na nemo ta. Ta tashi nan take, DPO cikin tashin hankali ya tura a kai shi CID nan take tare da mutanenmu. An kai CID. Wannan mata kuma ta ji labari, ta rugo da 'yan uwanta a gabanmu suna neman ahuwa, wai kuskure ne. Abin da ta faɗa mana cewa wai ba wuka ba ce ta sa cikin wuta sai ta ja ta azamai, wai hita ce ta dahuwar ruwan zahi ta sa sai ta tafasa ta ka azabtar da shi da ita. Wanda ta faɗi abin ta ga dama ne wannan. Kana ta ce ɗiyata lalle ta ɗauki bulala tana bugun shi, wai ta yi haka ne don ya faɗi cewa inda ya kai mata kuɗi ko inda ya kai mata ATM. Wanda ya haka kuskure ne. Take ta karɓa hungalahi cewa ta yi, kuma take muka tura da mutane na aka tura mu DPO ta, kuma take DPO gaggauta transfer ɗin case ɗin nan zuwa state CID inda ake binciken maye-mayen laifuka a jihar Zamfara, wanda yake yanzu haka da ita da ɗiyarta, kuma 'yan sanda sai da sun yi abin da ya kamata, sun gaggauta lalabota, tana nan ana bincike, kuma insha Allah za a gurfanar da ita gaban kotu, kuma muna nan muna bibiya don tabbatar da adalci kan wannan yaro. Na biyu, akwai sakaci ta ɓangaren malamin shi. Duk daga bayaninta ta ce ta ɗauki yaron ba hannun malamin shi. Ban ga dalilin za a kawo muku ɗiyan mutane ba, wani mutum ya zo ɗauke su makarantar ku ba ku sani ba, ko ba ta ƙarƙashin ku ba. Kuma haka da ta kasance, babu wani mutumin da ya kira ta ko zo wajenta ko tambaye ta ya an kai ta haka. Wanda ya haka kuskure ne.
Gashi kusan sati 2.
Gashi kusan sati 2 wanda ba a kai shi asibiti ba. Yanzu abinci mun ka bashi yana ci, kuka yake saboda hanjin shi wuta ta kai cikin cikin shi. Wuka a sa sai ta yi ja aza mutum ga ciki, akwai kayan ciki. So insha Allah za mu gaito malamin shi, duk da sadda abun ya faru malamin bai nan, amma dan shi annan, shi kan shi dan an ce bai da irin cikakken hankalin nan, wanda irin shi bai cincinta ma a ce an ba mai rikon makaranta ba, da wanda bai da cikakken hankali. Mai hankali cikakke aka ba jagoranci al'umma, ba wanda adda dan na kaso ba.
So insha Allah za mu yi ƙoƙarin gayyato malamin da kuma ainihin mahaifin yaron don mu shiga cikin matsalar gadan-gadan don neman ma wannan yaro hakkinsa. Kuma dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wayar da an ka saba ambatan mu da ita, 081 32 494755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmu da mutanen ƙasashe daban-daban suka sha ba wannan ofis ta tallafi da kuma addu'o'i da kuma shigowa cikin al'amuran mu kai tsaye, da lauyoyin jihar Zamfara da kuma lauyoyin da ke tattare a faɗin duniya. Muna gode masu, da kuma jami'an tsaron da ke ba ta mu gudunmuwa, da kuma alƙalan su kansu da suke ba ta mu gudunmuwa. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.